Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A yayin da tsohon gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal ke bayyana 'yan siyasar da ke sauya sheka daga wasu jam'iyyun zuwa jam'iyyar APC mai mulki a matsayin waɗanda suka fifita bukatun kansu fiye da na al'umma. A gefe guda kuma gwamnan Kaduna Sanata Uba Sani na bugun ƙirjin cewa shugaba Tinubu shine wanda zai lashe zaɓen 2027 mai zuwa. A hannu guda kuma tsohon sakataren gwamnatin tarayya Babachir Lawal na mai gargaɗa shugaba Tinubu da cewa ya kamata ya yi karatun ta nutsu dangane da irin halin kuncin da tsare-tsaren gwamnatinsa ya jefa al'ummar Arewa don kaucewa matakin da za su ɗauka na taka bakin farantin takararsa a zaɓe mai zuwa, kwatankwacin wanda suka yi wa shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan a zaɓen 2015 a can baya. A nan jihar Kano kuma dambarwar hamayyar siyasa na ci gaba da ɗaukar sabon salo a tsakanin magoya bayan jam'iyyar APC da kuma na NNPP da ke mulkin jihar a halin yanzu. Duka dai a cikin shirin na Kowane Gauta. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Murtala Abdullahi Dan Sudu ke farin cikin kasancewa da ku ta cikin shirin Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsan rayuwar 'yan siyasa na kashin kansu. Bisa al'ada ta dimokuraɗiyya kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba su dama. Duk da cewa sauyin sheka daga wannan jam'iyya zuwa waccan ba wani abin mamaki ba ne ga 'yan siyasar da ke wannan ƙasa, musamman ma a gurin waɗanda tuni kurarsu ta rigaya ta yi kuka da rashin iya jure azumin siyasa. Ko da yake kundin tsarin mulkin Najeriya bai hana wani ya koma wata jam'iyya daga wacce yake ciki ba. Amma dai a wannan lokaci sauyin shekar ya zama tamkar ruwan dare mai gama duniya da ya zama wani abin yayi da 'yan siyasar suke yi, musamman ma idan suka hango buƙatar suka iya biya a inda suke ƙoƙarin tsallakawa. Wataƙila ganin irin wannan lamari da yake faruwa na sauyin sheka a wannan lokaci ne ya sa tsohon gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal magantuwa tare da bayyana ba'arin waɗancan masu ɗabi'ar da masu son zuciya da kuma rashin kishin al'umma, har ma ya danganta su da masu fifita buƙatar su akan waɗanda suke wakilta. Wanda wannan bayanin nasa ya yi shi ne a lokacin da ya gana da manema labarai bayan wani taro da kusoshin jam'iyyar PDP na Arewa maso yamma suka gudanar a ranar Asabar a can jihar Kaduna. Bugu da ƙari, Tambuwal ɗin ya ƙara da cewa a wannan lokaci duk wani ɗan siyasa da ya san abin da ya kamata ba zai koma jam'iyyar APC ba saboda irin kuncin rayuwar da gwamnatin shugaba Tinubu ta jefa al'umma a ciki.
Kowa ya san halin da talaka yake ciki a Najeriya. Idan yau kaga dan wata jam'iyya ya ce ya bar jam'iyyar shi ya koma jam'iyyar APC, sai dai abin da jam'iyyar APC ta kama Najeriya ya kore shi, wato yunwa. Yunwa ta kore su, sun koma cikin gidan yunwa jam'iyyar APC. Amma in ba haka ba, ba wani abu na ci gaba ko wani abu na tausayawa ko wani abu wanda zai kawo zaman lafiya wanda jam'iyyar APC a ƙarshen jagorancin Bola Tinubu ke gudanarwa a Najeriya wanda zai sa har wani ya yi marmari da sha'awar barin inda yake koma jam'iyyar APC, sai dai ko yunwa.
Sai dai a wani martani da jam'iyyar APC ta fitar ta bakin mai magana da yawunta Felix Morka, ta bayyana cewa kalaman da Tambuwal ɗin ke yi tamkar kwancewa kansa zani yake yi a kasuwa. Duba da cewa idan batu ake yi na yawan sauyin sheka da yake magana a kai, ya fi dacewa da tarihin sauyin shekarsa. Domin kuwa a cewar jam'iyyar APC, Tambuwal ɗin ya fara da jam'iyyar ANPP sannan kuma ya koma jam'iyyar DPP a 2007 ne. Haka zalika ya ƙara komawa ANPP, daga nan ya wuce zuwa jam'iyyar PDP, daga bisani ya sake komawa jam'iyyar APC a 2014. Wanda kuma daga bisani ya koma jam'iyyarsa ta PDP a shekarar 2018 zuwa yanzu. Sai dai kuma a wani abu mai kama da arashi dangane da wannan batu na son ɗarewa madafin iko da 'yan siyasar kan yi ta hanyar canja jam'iyyun da suke ganin su ne tsanin da za su kai su ga gaci. Tsohon gwamnan Kano kuma shugaban ƙungiyar LND na ƙasa Dr. Malam Ibrahim Shekarau ya bayyana cewa ƙungiyarsu za ta yi duk mai yiwuwa wajen haskaka wa al'umma shugabanni na gari da ya kamata su zaɓa ba tare da yin la'akari da jam'iyyar da suka fito ba.
To mu abin da muke cewa shine za mu ci gaba da kallo wane ne waɗanda za su fito su nema a lokacin, ba tare da la'akari ma da kowace irin jam'iyya ba. Mu yanzu ai kamfen muna ji jam'iyyunmu, amma ai samun nagari ya shallake maganar jam'iyya. Idan jam'iyyu suka fito da za mu tallata mutane. Inda za ka kalli debate da muka yi a 2011 da ni da Buhari da Ribadu, ai ƙarshe aka ce kowa ya faɗi jawabinsa na ƙarshe. Ni jawabi na na ƙarshe na ce to ga wasu alƙalima wanda su ne kowane ɗan adam yake buƙata gwamnati ta masa. Mutum ya auna waɗannan alƙalima, ya kalli mu da muke takarar nan tsakaninsa da wanda ya halicce shi, waye a cikin mu zai zo ya iya gabatar masa da wannan buƙatu, ya je ya zaɓe shi. Ban taɓa fitowa na ce ku zo ku zaɓe ni, amma dai mu kullum muna wayar da kan mutane Kalli na kirki, su kalli mai kai jiya da shekaran jiya, baka dama ka zo kai. In kuma na zaɓe ka tsakani da Allah ka zo kai zalunci, a gurin Allah ya ni na fita.
Saƙonka ga 'yan Najeriya.
Saƙona ga 'yan Najeriya shine na farko mu dinga addu'a ga shugabanni cewa Allah ya sa su zama adalai kuma su yi adalci. Na biyu, mu yi musu biyayya akan abin da mun san gaskiya ne kuma daidai ne. Na uku, mu dinga yin haƙuri da junanmu. Kada saɓanin ra'ayi, a addini ma ana samun saɓanin ra'ayi na fahimta, ya sa mu shiga gaba da juna kuma mu fita karurus. Mu yi duk rigimar da za mu yi a jam'iyya ne, a gari ne, a ina ne, in za a samu shugabanni mu yi rigimar da za mu yi mu samu shugabanni na gari.
Sai dai kuma wannan batu da Malam Ibrahim Shekarau ke yi ya zo a daidai lokacin da Abdulkadir Sa'idu Kofar Ruwa, wanda yake a matsayin walfaya na ƙungiyar nan ta APC kadangaren bakin tulu, ke cin alwashin dawo da wakilin suna tarayya ƙaramar hukumar Dala Honorable Ali Madakin Gini, domin a cewarsa a baya taɓuka wani abin a zo a gani.
Muna so mu tabbatar wa da Ali Madaki ƙaramar hukumar Dala ta fi ƙarfin ka, yanda mu 'ya'yan jam'iyyar APC, musamman ni Abdulkadir Sa'idu Kofar Ruwa, muka kira ga bebe na ƙaramar hukumar Dala da ya gyara zamansa a majalisar tarayya ta ƙaramar hukumar Dala, ya gaza. Muka zaɓe ka da zummar cewa za ka taimaki rayuwar 'yan ƙaramar hukumar Dala, sai muka zo muka ga akasin haka, sai mun dawo da kai, ko kana so ko baka so, ko kana kuka ko kana dariya, sai mun kifar da buƙatar ka 20 and 27.
Amma wani zai ce ai kai dama baka zaɓe shi ba akan waccan kujera, me naka na zuwa kana ƙalubalanta?
Ni kuwa na zaɓi Ali Madaki a matsayin ɗan majalisar tarayya ƙaramar hukumar Dala, domin ban zaɓi ɗan jam'iyyata ba na ƙaramar hukumar Dala. Kuma sannan na ji kantoman jam'iyyar APC na ƙasa kana cewa wai Tinubu zai ci zaɓe, to muna gaya maka da ikon Allah da yadda Allah Tinubu ba zai taɓa cin zaɓe 20 and 27 ba, hatta ga mazaɓar ka ta Dawakin Tofa ba za ka ci zaɓe ba, ba za ka ci Tofa ba, ba za ka ci Rimin Gado ba, domin jam'iyyar nan tamu ta APC ba ta daɗaɗa talaka. Talakan Najeriya yana ɗanɗana kuɗarsa. Sannan kai ma mun ji sako, muna tir da waɗannan kalamai da ka fito kana gaggayawa manya-manyan mutane.
A yayin da Abdulkadir Sa'idu ke bayyana cewa sai sun taka wakilin su na ƙaramar hukumar Dala bakin faranti a zaɓe mai zuwa. Shi kuma Abubakar Muhammad Kani, sarkin yaƙin gidan Garba Disu, cewa yake in madalla da wakilcin nasu wakilin na Gwale a majalisar tarayya.
Kwanan nan ya ƙara ba da empowerment kamar yadda ya saba yi a duk zuwa idan Allah ya kawo shi wannan ƙaramar hukuma tamu. Ya taɓa 'yan ƙaramar hukumar Gwale, ya taɓa 'yan jam'iyyar NNPP na ƙaramar hukumar Gwale, ya taɓa 'yan kwamati ɗinsa na yaƙin neman zaɓensa, ya taɓa 'yan chapter da muke da su a wannan ƙaramar hukuma a inda muke da mazaɓu guda 10. An taɓa su kuma sun gani a ƙasa. Kuma an taɓa waɗanda ibtila'in ruwa ya shafe su a damunan nan da ta gabata.
Kamar da me da me misali ya yi na tallafin?
Sun haɗa da buhunan shinkafa, katan-katan na taliya, buhunan masara, buhunan siminti, sili na rufi, kwanukan rufi da kuma ƙusar rufi. A kuma ɓangare na musamman ya raba kuɗaɗe daga kan 100,000, 200,000 zuwa 500,000 ga sauran al'umma na ƙaramar hukumar Gwale domin su je su fara sana'o'i.
Daga ƙaramar hukumar Gwalen da Abubakar Muhammad Kani ke bayyana ƙoƙarin wakilin su a majalisar tarayya Honorable Garba Disu. Za mu ƙarasa ƙaramar hukumar Nasarawa a wajen wani taron saukar karatun Alƙur'ani da iyaye mata su 100 suka yi. Har ma a yayin wannan taro muka ji ɗan majalisar dokokin jiha mai wakiltar wannan ƙaramar hukuma, wato Honorable Yusuf Bello Aliyu, na bayyana cewa za su tallafa wannan makaranta ta Ma'ahad Adamu da ke unguwar Suntulma a Gama.
Masu girma malamai na wannan makaranta wanda suke taya malam wannan ijtihadi da ake da yawa, suna barin kasuwancinsu, suna barin garuruwansu, suna barin duk wani abu na jin daɗi nasu domin su taya malam wurin shayar da mu ilimi da iyayenmu baki ɗaya. Ya zama lalle mu gode musu, Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Daga cikin abubuwan da muke na alkhairi na addinin musulunci, duk shekara muna gina islamiyya, muna sa mata da wurin zama na dindindin, sannan muna gina masallaci a kowace shekara. Alhamdulillah, yanzu shekarar mu biyu, wayannan abubuwan da lissafa guda uku, in ka kewaya mazaban mu za ku gansu sun zama guda shida. Wannan makaranta akwai gini da muke so za a yi, ko local government ta yi, ko gwamna ya yi, ko dan majalisar tarayya, ko sanata, ko dan majalisar jiha da yake wannan wuri. Za mu tsaya tsayin daka domin a tabbatar da wannan makaranta ta samu muhalli nata.
Daga can karamar hukumar Nasarawa, inda wakilin sa majalisar dokokin jihar Kano Honorable Yusuf Bello Aliyu ke cewa zai tallafa waccan makaranta.
Bari mu leƙa garin Rimin Zakara da ke can ƙaramar hukumar Ungwaggo, inda muka jiyo Nura da Jango na yin roƙo ga wakilinsu a majalisar tarayya Honorable Sani Wakili kan ya yi wa Allah ya ƙarasa haɗa musu transformer da suka yi kuɗi-kuɗi suka siya domin magance matsalar wutar lantarki da suke fama da ita.
Mu ne 'yan wannan mazauna unguwa, kuma mun fitar da miliyoyin kuɗi kimanin kusan naira miliyan 6. 'Yan wannan unguwa muka haɗa da aljihunmu da ɗari da kwabo muka sai wannan transformer. Muna da yaƙini akan cewar yadda kake wannan rabin lisani wakili, wakilin talakawa, wakilin al'umma, wakilin ƙaramar hukumar Ungogo da Minjibir. Kuma wannan unguwa muka zauna sakamakon wannan ƙuduri da muka kawo maka, muka tabbatar da cewar mu duk wannan ƙoƙari da muka yi na siyan wannan transformer da muka samu a unguwan nan, to mu in ka haɗa mana wannan transformer, mu kire da ɗin mun ban ma kai ka so mana transformer, kai ka haɗa mana. Honorable, mun ban maka wannan abu. Sannan kuma mun zauna da wannan yan unguwa, honorable, da wannan kwamiti na wannan janareto, mun tsara cewar ba ka da akwatuna a cikin wannan rukuni. Don wannan rukuni da kake ganin su, wallahi mun kusa mu 5,000. Kuma wannan rukuni muna da buƙata mu ma mu kawo maka gudunmawa kamar yadda muke da yakinin an fa gama wannan magana. Mun san za mu yi azumi da wannan wutar.
Kammala a wannan roƙo da Nura Jango ya yi a gaban wakilin nasu ke da wuya. Honorable Sani Wakilin ya karɓi abin magana tare da bayyana farin cikinsa da wannan ƙoƙari nasu, har ma a take ya ɗauki alƙawarin ƙarasa musu wannan aiki.
Da farko muna gode wa Allah, sannan kuma muna gode muku da wannan ƙoƙari da aka yi domin ci gaban wannan yanki. Ba ƙananan mutane ba ne za su haɗa kuɗaɗen su masu nauyi su je su siyo transformer, su zo su nemi cewar a zo a haɗa musu wannan transformer. Wannan yanki sabon yanki ne mun sani, kuma san al'ummar mu ne yasa muka zo da ni da shugaban ƙaramar hukuma da party chairman da mataimakin shugaban ƙaramar hukuma da sakatare da kansiloli da advisors muka zo nan gurin. Ba don komai ba, abin da yake ranmu shine ya za a yi Ungogo ta ci gaba, ya za a yi waɗannan garuruwan su ci gaba. Don haka muka yi haɗin gwiwa muka zo wannan wuri, kuma kamar yadda kuka nuna mana wannan transformer, da izinin Allah za mu yi wannan aikin. In Allah ya yarda. Don haka muna godiya ƙwarai da yadda kuke ba mu kulawa da kuma yadda ake managing ɗin Kwankwasiya a wannan yanki. Wani abin da yake burge mu kenan. Shi yasa ma da kuka ce yanzu na ce to ya kamata mu taho ɗungurungum gaba ɗaya.
Honorable Sani Wakili, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Ungwaggo da Minjibir kenan. Da wannan kuma a bari mu leƙa cikin kasuwar Singa domin jin halin da farashin kayan abinci yake ciki. Wanda kuma muka yi kacibis da wani sako da Alhaji Adamu Hamdullahi Albasu, PRO na ƙungiyar Kwankwasiya na kasuwar ta Singa, ke ɗauke da shi na shugabannin wannan kasuwa.
Na zo domin in shaida wa al'ummar jihar Kano addu'o'inku da kuka dinka yi a baya na matsalar tsadar rayuwa da abinci da Allah ya jarrabe mu da ita, wannan addu'a Allah ya karɓe ta. Yanzu a kasuwar mu ta Singa a nan jihar Kano za mu gode wa Alhaji Aliko Dangote, za mu gode wa mai girma Abdulsamadu Isiyaka Rabiu akan farashin kayan abinci, musamman taliya, shinkafa, fulawa, siga, duk wani dila na Kano an yi masa farashi na daban dan a sauƙaƙa al'umma.
To amma kuma ai al'ummar gari kullum kokawa suke, kayan da suke siya ba sa raguwa.
Matsalar ba ta manyan 'yan kasuwa ba ce, wa'yancan ƙananan 'yan kasuwa da masu biredi da masu gurasa su ne matsalar. Amma sun kai ga Singa, idan ka je wajen mai girma Alhaji Ali Balarabe, idan ka je wajen Ashiru na 'yan Musa, idan ka je wajen Alhaji Sani Isa, idan ka je wajen Alhaji Dan Yaro da sauran duka dilolin Dangote da dilolin Abdulsamadu a Singa, za ka tarar da fulawa a ban naira 82,000 a baya, yanzu ta dawo ƙasa da naira 60,000. Taliya ta naira 19,000 ta dawo ƙasa da naira 15,000.
To don haka ne a ina gizo yake saƙa?
Rashin imani ne na wasu mutane wanda su ne suke da alhakin sayan kayan daga kasuwa suke shigarwa unguwanni, sannan kuma da su ƴan uwanmu masu biredi da kuma masu gurasa waɗanda su ne suka fi ɓadda fulawa, su ne ba su canja farashin su ba tun lokacin da Allah ya kawo kaddara ta tashin kayan nan wajen wata 6 wata 7.
A daidai lokacin da Alhaji Adamu Hamdullahi Albasu ke ɗiga aya, shi kuma Isaac ɗan labaran ɗorawa yake da yaban gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin injiniya Abba Kabir Yusuf bisa yanda take hidimtawa harkar ilimi.
Mai girma gwamna, Allah ya saka ma da alkhairi, duba da yadda kake ta yunkuri wajen sauke nauyin al'ummar jihar Kano, musamman yadda aka yi kiraye-kiraye akan mutane su fito su kai 'ya'yansu makarantu, duba da yadda ka ba da uniform kala biyu ga yara waɗanda suke 'yan makaranta.
To amma baka ganin cewa har yanzu akwai waɗanda kuma suke ganin cewa ɓangaren ilimi an yi masa riƙon sakainar kashi da harkar lafiya?
Wallahi ana ƙoƙari yadda ya kamata. Idan ka duba mai girma gwamna yadda yake ta ƙoƙari wajen saka isassun kuɗaɗe wajen samar da instruction material da samar da motocin ɗaukan yara, sannan muna godewa manyan jagororinmu na Gwale, musamman SA Domestic Abdulrahman Alhaji Audu Kirari, Allah ya saka ma da alkhairi, duba da irin ƙoƙarin da yake yi wajen sauke nauyin mai girma gwamna, yadda aka yi satin wannan kwamiti da za a fesa jin kai zuwa mazaɓu da chaptoci. Wannan tsari ya kyau, mun wayi gari da ganin fama-famai daga mai girma gwamna wanda za a rage wa mutane raɗaɗi, sannan a taimaka wa 'yan jam'iyyar NNPP, sannan a taimaka wa 'yan jam'iyya na ƙasa. Dama tsarin Kwankwasiya kullum a fesa.
Ne kowa ya samu. Sannan muna gode youth leader Mustapha Bello da an baka ka bayar, naka ka ɗauka ka bayar. Allah ya saka ma da alkhairi.
Sai dai duk da wannan yabo da Isaac ɗan Labaran ke yi wa gwamnatin jihar Kano, shi kuma Abubakar Abdullahi Kana Baro bayyana cewa yake akwai buƙatar Abba Gida Gidan ya waiwayi hukumar nan da ke yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta NDLEA domin tallafa musu da motocin da za su ji daɗin gudanar da ayyukansu a jihar Kano.
A yi duba ga irin gudunmuwar da hukumar NDLEA wanda suke yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a jihar Kano. Mutanen nan suna aiki babu dare babu rana. To muna da kira ga gwamnatin jiha da Malam Abba Kabiru Yusuf, da yawa daga cikin wanda suke zuwa suke aikata miyagun ayyuka, musamman masu kwacen waya, masu fashi da makami, masu kidnapping da sauransu, sai sun sha ƙwayoyin da suke gusan musu da hankali sannan suke, saboda in mutum yana cikin hayyacinsa yana da wuya ga yana aikata irin wayannan munanan ayyuka. Ba za ka ce gwamna bai sani ba, sai dai aiwa gwamna tuni, kuma ayyuka ne suke da yawa a gaban gwamna, saboda gwamna abin da ba a tunasar da shi ba ma yana yi, ballantana wannan abu da yake damun al'umma lungu da saƙo. Idan ka kalla za ka ga magana ta gaskiya, ayyukan nan dole suna da buƙatar ababen hawa wanda za su riƙa shiga lungu da saƙo. Idan kai lura za ka ga motocinsu da suke aiki da su da yawa sun tsufa, ba su da yawan da za su iya gudanar da aikin kamar yadda ya kamata. Muna ganin idan mai girma gwamna ya ba da wannan gudunmuwar, musamman irin motocin nan da aka siya aka ba wa 'yan sanda, to su ma a karfafe su, saboda aikin su yana da matuƙar muhimmanci, zai rage matsalolin nan su kansu rigingimin daba.
Da kalaman na Abubakar Abdullahi Kana Baro, bari mu leƙa ƙaramar hukumar Tarauni domin jin yadda dambarwar faɗan cikin gida a jam'iyyar APC ke ci gaba da kasancewa. Inda anan ma an muka jiyo Hajiya Hawa Marki na isar da wani sako ga waɗanda take ganin a cewar ta sun yi tsayuwar gwaman jaki a cikin jam'iyyar tasu.
Muna kira da babban murya ga mutanen da suke raba kafa, layi biyu ne, kowa ya sani a karamar hukumar Tarauni, da layin azzalumai da layin masu adalci. Saboda haka idan kana layin mu na masu adalci, shine layin Malam Nasiru Ja'oji, to ka tsaya can a layin mu. Magana ka dinga raba wuta irin ta siyasa, ko ka zo kana hira ka ɗauko wani ka yabe shi, mu mun kansale ta. Mu ba ma buƙatar sunan wani in ba Malam Nasiru Ja'oji ba. Dole ne ka ɗauki tafiya ɗaya a cikin tafiyan nan biyu. Daman gidan kowa ya sani gida biyu ne, da gidan gaskiya da gidan ƙarya, da gidan da muke bi bashi da wanda yake bin mu bashi. Don haka mu mun sadaukar da lokacinmu da dukiyoyinmu ga Malam Nasiru Ja'oji. Ba za mu mai da takobinmu cikin kube ba har sai mun kai ka Abuja da yardar Allah. Kuma muna so ka sani Malam Nasiru, wa'annan rundunoni da suka taho suka biyo ka, duk girman gini idan aka yi mana ba daidai ba wannan karar, wallahi sai mun sa guduman mu irin ta siyasa, mun yi kirbinin ɗin duk wani azzalumin da yake karamar hukumar Tarauni.
Hajiya Hauwa Marke kenan. Sai dai duk da wannan dambarwa da take wakana a cikin gidan jam'iyyar APC karamar hukumar Tarauni, idan muka leƙa wajen taron da ƙungiyar gamayyar matasan APC na ƙananan hukumomi 44 ta yi domin bawa matasa horo akan yadda za su yi amfani da dandalin sada zumunta cikin tsafta ta yadda za su riƙa tura saƙonni masu muhimmanci ga al'umma. Har ma a yayin wannan taro muka jiyo shugaban ƙungiyar Honorable Adamu Muktar Unguwar Gini na bayyana irin damar da shugabanninsu a cikin jam'iyyar APC suka ba su.
Shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano ya tara mu matasa, Bashir Mai Sango yana ciki, Faiz Alfindiki yana ciki, Malam Nasir Bala Ja'oji yana ciki, ni ina ciki, Abubakar Indaba ma yana ciki, BBD na ciki da makamantansu. Ya ba mu umarnin cewar lokaci fa ya wuce da ko me za a yi sai su. Ya kamata mu sani suna ta ƙoƙarin yadda za su gina mu domin mu gaje su a gobe. Ya ce idan abu ya taso shi ya fi so ya ji an ce mun je an aiwatar da kaza a madadin jam'iyyar APC ta jihar Kano, a madadin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, a madadin ɗan sarki jikan sarki. Amma ba ya ji hayaniya can ko fitina can ba, baya son wannan. Yanzu gamayyar ƙungiyar matasa coalition ta jam'iyyar APC ta jihar Kano ta ci nasara da umarni da goyon baya da haɗin kai na shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano. Da abin da za mu yi sai mun je mun presentation, mun yi dependent inda yake da gyara ya gyara mana, inda kuma ya kamata ya ba mu gudunmawa ya ba mu gudunmawa. Zan amfani da wannan damar in karewa godewa 'yan social media na jihar Kano duka, da 'yan social media da 'yan Twitter da 'yan TikTok, duka wannan kafafe na sada zumunci wanda ƙarƙashin ikonka tuni inda ake da matsaltsalu ma an samu yanzu an daidaita, an zama tsintsiya maɗaurin kiɗa. Duk nan akwai wakilan kowane ɓangare da yake jam'iyyar APC a jihar Kano.
Kammala jawabin Honorable Adamu Unguwar Gini ke da wuya, sai kuma shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano Honorable Abdullahi Abbas Ya ɗora da nasa jawabin da ke cike da ƙarfafawa matasan gwiwa wajen ganin sun bayar da gudunmawar da za ta sa su karɓe gwamnati a zaɓe mai zuwa na shekarar 2027.
Ai ba a karɓar gwamnati da wasa, ba a karɓar gwamnati da bacci. Aka ce mu daina rigima, suka zo suka karɓi gwamnati. To yanzu sai mun karɓi gwamnati, ana mutane rusau, sai kuma mu ƙyale shi kenan 'yan kasuwa? Wallahi ba za mu bari ba. Saboda haka matasa a haɗa kai, wannan tafiyar tamu da wannan gwamnatin da za a yi ba zancen ɗan bora da ɗan mowa. Ku da kuka yi wahala aka kafa gwamnati, ku za a bai mukamai da ku za a yi gwamnatin nan. Domin ko a addini abin da aka yadda shine wanda ya je jihadi da shi ake raba ganima. So ina tabbatar muku ba wani ɗan gata, ba wani ɗan gidan Abdullahi Abbas, ba wani ɗan gidan Ganduje, ɗan gidan Muhammad Garba. A wanda ya yi aiki aka ci zaɓe. Ba za ka zo kullum a yi posting ka kasa kawai sai ka yi liking. A liking me? Muna neman ku da ku da 'yan baka da 'yan social media, ku ne baradan yaƙin mu. Kuma ba za mu yadda a ci mutuncin kuma kamar yadda muka ga muku an gama wannan. Saboda haka muna kira ga ɗan sanda, muna kira da alƙali, kowa ya tsaya matsayinsa. Abban mu mu siyasar mu. In kana so in kai ba mu yabe ka, in ka girmama mu girmama ka. Wannan shine gaskiya. Mu wannan tsarin muka ɗauka. Amma duk wanda ya mutunta mu za mu mutunta mu, fi kowa mutunci a garin nan.
Sai dai kuma a daidai lokacin da wani Rabul Abdullahi Abbas ke bayyana shirin da suke da shi na karɓe gwamnati daga hannun jam'iyyar NNPP a zaɓe mai zuwa. A hannu guda kuma jam'iyyar ta NNPP na can tana bikin karɓar tsohon kwamishinan shari'a a gwamnatin Ganduje, wato Barista Haruna Isa Falali. Har ma a yayin wannan taro muka jiyo baristan na bayyana cewa
Wanda ya fara sa na zama ɗan siyasa a Najeriya ko a duniya jagora ne Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Ya zo ana taro a ABH, ya zo yana dudduba zai wuce, za ana so a zaɓi shugabanni, bai ma san ni ba, sai ya tambaye Masa'udu El Jibrin Doguwa, wannan fa waye? Shine barista. Sai ce ai barista Falali ne. Sai ce shikenan. Muna dawowa sai Masa'udu ya same ni, ce mu ah Falali, na ce ya to la kai aka ba legal advisor, wanda ko tsammani ban taɓa yi ba. Daga nan da na zama legal advisor, wannan shine farkon mutane suka san da ana jin sunana saboda tsarin tafiyar PDP a wancan lokacin. Da aka dawo APC, ya sake tabbatar da ni legal advisor na APC. An zo za a yi kwamishinoni, lokacin da shi ya tafi ya sa Gandu, shine ya sa aka bani kwamishina na justice. Saboda haka to da na gane kuma yanzu ya kamata in dawo gidan masoyina na gaskiya, shi na dawo.
Kammala jawabin barista Haruna Isa Falali ke da wuya muka jiyo madugun Kwankwasiyya Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso na yi masa a jawabin maraba da shigowa tafiyar NNPP Kwankwasiyya.
Nake son in yi wa Barista Falali masa barka da dawowa gida, kuma in taya shi murna, domin kowa ya bar gida. Abin da yake faruwa yanzu darasi ne. Ba na mantawa shekara ta 2015 dukkaninmu muka zo muka yi zaɓe, aka ci zaɓe cikin mutunci da daraja da ƙuri'u masu yawan gaske. Kamar yadda kuka sani, bayan an samu wannan nasara, shugaban gwamnatin lokacin ya fito da tsari na cin amanar mu gabaki ɗaya a jihar Kano. Mafiya yawa mutane ba su taɓa zaton za a yi wannan mutunci ba. Mu mun zata, amma ba mu zaci mutuncin zai faɗi da zurfi kamar inda aka yi shi muka gani ba. Saboda haka kan wannan lokaci duk wanda ya zo ya nemi shawarar ya bi a tafi da shi ko kuwa ya bar aikin, kusan dukkaninsu abin da muke gaya musu shine mu muka yi wannan aiki, ku tsaya ku yi aiki, aƙalla za ku inganta CV ɗinku, kuma watakila ku sami waɗansu abubuwa wanda Falali na cikin wannan mutane. Da yawa daga cikinsu mu muka ce su zauna, wasu kuma a zuciyarsu ba sa so, amma yanayi ya sa suka tafi. Da yawa daga cikinsu a mu ce da su. To shine ya sa tuni mutane suka soma dawowa gida, tuni mutane suka soma samun nutsuwa, domin duk mutumin da ike tafiyar siyasa a gurin da bai yarda da shi ba, to da shi da fursuna ɗaya suke, domin babu kwanciyar hankali. Wannan dawowa tasa dukkanin wannan magoya baya tarihi, kuma na tabbata mutane da yawa a wannan ƙaramar hukuma ta Takai da sauran ƙananan hukumomi na jihar Kano, in Allah za su gaba da dawowa gida domin su samu kwanciyar hankali, domin su samu jin daɗi a zuciyarsu, kuma domin su samu daraja, mutane su girmama su, su ma su girmama al'umma a wannan jiha ta mutum.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Da kalaman na Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shirin na yau ya kammala. A madadin shugaban shirin Salisu Baffayo, sai kuma 'yan uwa abokan aiki Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Dalhatu da kuma Umma Suleiman Sagagi.
Dukkaninmu a ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango. Ni Murtala Abdullahi Dan Sudu nake cewa wassalamu alaikum. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.